فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, sarkin sarakuna, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawansa ya sake hada fuskokinmu a wannan rana mai albarka, yau wa sallama daga Makka zuwa Madina yau 1440, ta yi daidai da 16 ga watan 1 kalandar Nasara yau 2019. Za mu ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Alwajizu fi fiqhi sunnati wal kitab al-aziz na Dr. Abdul Azim bin Badawi Al-Hanafi. Muna cikin dangane da ainihin cewa zakar da kai, dan maimako a ba da abinci sai a ba da kuɗi. Abu Hanifa ya tafi akan wannan, kamar yadda malamai sun tattauna dangane da wannan mas'ala ne. Amma malamai abin da suka rinjayar cewa zance mafi inganci, matukar ana da buƙatar abinci to baya halatta a ba da ainihin wato kuɗi, domin akwai zakka na kuɗi wanda ainihin ake cirewa ko duk shekara. Sa'an nan akwai zakka na abinci wanda ake cirewa wa atu hakahu yawma hasadi, ranar girbe abincin za a ba da zakkan abinci ne. To wannan zakka kuma shine ainihin zakan fidakai, zakatul fitr, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta mana kuma yayi umarni a ba da ainihin abinci, kasancewa a zamaninsa akwai kuɗi irin wanda ainihin ake amfani da shi, sannan akwai abinci. Amma manzo Allah yayi umarni cewa a ba da ainihin abinci ba ainihin kuɗi ba. To shi Abu Hanifa ya tafi akan wa'anda ma'ana ya tafi akan cewa ya halatta a ba da ainihin kuɗi a madadin abinci, wanda wannan fatawa ta ainihin Abu Hanifa malamai ba su karɓe ta ba. Dalili kuwa, idan Allah subhanahu wataala ya farlanta abu ya nuna yadda za a yi, to ba zai manta da wani hukunci a ciki ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kasancewarsa ya farlanta wa al'umma musulmi su ba da zakkan da kai, kuma shi da kansa a gidansa an fitar da zakkan da kai ne. Sannan ya yi umarni ga sahabbai Abubakar, Umar, Usman da sauransu, kowanne daga cikinsu sun fitar da ainihin zakkan da kai, hukunci a ciki bai bayani ba. Don haka wannan fatawa ba abin karɓa ba ce a wurin wato malamai. A yau za mu tashi akan waqtu ikhrajiha, lokacin da ya halatta a fitar da zakan da kai. Waqtu ikhrajiha, lokacin da ya kamata a fitar. Bayan mai bayanin ainihin gwargwadon abin da ya kamata a fitar kowane dan an tu'adda khuruji qabla al-khuruj an-nasi ila al-musalla, a ba da ita kamin mutane su fita zuwa ainihin masallaci. Al-musalla inda ake sallar idi ita ce al-musalla.
Wato ko kuma ai wannan ruwaya ce kabla an yakhruja nasi ila sala, kamin mutane su fita ainihin zuwa sallah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi umarni cewa a ba da ainihin zakar da kai kabla an yakhruj, kabla khuruj nasi ila sala, kamin mutane su fita zuwa ainihin sallah. Wannan ya nuna cewa to ya zanto zaka bayar ne kafin a fita zuwa ainihin sallah. Da safiyar idi kana dawowa daga sallar asuba, wato sallar alfijiri, kana dawowa kawai farkon abin da ya kamata ka fara yi shine ka yi ka fara ainihin wato aiwatar da wannan wato farilla din, wato ainihin na ba da zakkan da kai din. Idan da ainihin abin da aka fi so saboda ainihin kurewar lokaci kwana ɗaya ko kwana biyu kafin sallah din sai ka ba da ainihin malikiya da wasu ainihin mazhabobin. Wasu malamai sun tafi akan cewa matuƙar an riga an shiga watan Ramadan, ko da ainihin azumi ya kai kwana 20 ko ana ainihin ko da 15 ne, ka mallaki abin da za ka iya bayarwa to ya halatta ka bayar. To amma wasu malamai suna ganin cewa idan bayar a wannan lokacin watakila shi mabukaci ne zai iya taba wannan abincin ya ci kamin ranar sallah ko ya rasa abin da zai ainihin dafa din. Zaka ainihin hikimar da yake ciki shine ka bashi abin da zai iya dafawa a ranar sallah din. Zaka idan ya zo misali kwana 5 ko kwana 2 ko kwana 1 kafin sallah sai ka ba da ita zakatul fitr. Wato kayi latti a wurin bayarwa ne ya zanto ranar sallah, safiyar sallah ne sai ka bayar kafin a fita zuwa sallah ne. Malaka annafi an rawaita daga ainihin Nafi almajirin Abdullahi da Umar kenan. Qala yake cewa kana Ibn Umar yu'tiha alladhina yakbalunaha wa kanu yu'tuna qabla al-fitr bi yawmin aw yawmayn. Wannan hadisi shi ma Imam Bukhari ya rawaito, kamar yadda Nafi ya rawaito daga ainihin Abdullahi dan Umar yake ba da labari cewa kana Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ya kasance yu'tiha yana ba da zakkan da kai din alladhina yakbalunaha ga wa'annan da za su karɓi wannan zakka din. Yana ba da ta ga alladhina yakbalunaha ga wa'anda za su karɓi zakka din. Wa kanu yu'tuna, ya kasance suna ba da zakka din qabla al-fitri, gabanin sallah din, bi yawmin, ga ainihin wato yini ɗaya kamin sallah, au yawmaini, ko ainihin kwana biyu kamin sallah. Ma'ana Abdullahi da Umar kasancewarsa ainihin wato ɗaya daga cikin manyan sahabbai, ko a cikin idan ka kwatanta shi da ainihin wato tabi'ai, babban sahabi ne a ilimi, babban sahabi ne wato, amma idan ka kwatanta shi da irin su Abubakar da su Usman to ƙarami ne, amma a ɓangaren ilimi babban sahabi ne. To Abdullahi da Umar ya kasance yana ba da zakan fidda kansa ga waɗanda za su ba da zakka din, ma'ana yana wakilta wai su ne ya so su ba da zakka din, kamar yadda yake cewa wato ainihin Ibn Umar ya kasance yu'tiha alladhina yakbaluna, yana ba da zakkan ga waɗanda za su karɓa, ma'ana waɗanda za su karɓi wannan zakkan daga ɓangaren hannunsa, su kuma su kai zakkan su baiwa ainihin waɗanda suka cancanta wasu a ba su zakka din. Kenan suna al'amiluna alaiha kenan. Sai Abdullahi da Umar ya wakilta su su ba da ita zakan da kai zuwa ga ainihin mabukata ne. Sai ainihin Nafi ya ce wa kanu yu'tuna, su idan sun karɓa abincin Abdullahi dan Umar ko Abdullahi dan Umar idan ya bayar, su kuma suna ba da zakkan da kai ne na Abdullahi din ga waɗanda wato waɗanda suke buƙata din, ga mabukata din, talakawa din, qabla al-fitri bi yawmin, gabanin karaman sallah da yini ɗaya, ma'ana ranar 29 kenan. Ranar 29 sai su ba da ainihin zakka din, aw yawmaini, ko kuma kwana biyu kamin sallah, ranar 28 kenan sai su bayar. Kaga kenan idan kana gudun jinkiri ko wani matsala, to kwana biyu kamin sallah, kwana ɗaya kamin sallah ka riga an wuce wurin. An kiyaye da kyau. Wannan shine ainihin wato hikimar da yasa ainihin wato sahabbai suke wannan din. Malaka wa yahrumu ta'khiruha an waqtiha li ghairi uzri, haramu ne ka jinkirta ba da zakan fita kai ba tare da wani uzuri ba. Wa yahrumu ta'khiruha an waqtiha li ghairi uzri, wato yana haramta jinkirta ba da zakan fita kai li ghairi uzrin, Ba tare da wani uzuri ba, ba rashin lafiya ne ba, ba mantuwa ne ba, ba wani barci ne doke ka wanda ka kasa tashi ba, wato wani matsala ne da yake mai ƙarfin gaske wanda ainihin wato ya hana ka wato a tsayawa ka iya tunawa ma da ba da zakka da kai, ko rashin lafiya da zai iya sa baka da shi, ko kuma a'a baka da kuɗi, kana tunanin kuɗi ya shigo, misali kuɗi ya ki shigowa da wuri. Idan misali wani lokaci zamanin da ke ciki zamani ne na banki, ka yi umarni a turo kuɗin, an turo maka kuɗin account ta yadda za ka cire kuɗin, kuɗin kuma ya wato ainihin kasancewa network ya sa kuɗi bai shigo da wuri ba, sai da aka dawo bayan idi sannan kaga alert kuɗi ya shigo. Kaga wannan uzuri ne ko? Sai ka je ka cire kuɗin, sai ka je ka cire ka ba da zakar kuɗi, wannan uzuri ne. Da ba an jiya da kyau, amma ma ya ce sallallahu alaihi wa sallama zakat al-fitri man addaha qabla as-salah fa hiya zakatu maqbula wa man addaha ba'da as-salah fa hiya sadaqatun min as-sadaqat. Malace ainihin Abdullahi dan Abbas ya rawaito da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya farlanta zakar da kai. Farada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zakatal fitri. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya farlanta zakar da kai turatan lis-sa'imi. Ita zakar da kai din ta zanto wato tsarkaka ce ga mai azumi, tsarkaka ce ga mai azumi minan lagwi, ana wata azumi an faɗa wasu kalmomi ko wasu abubuwan da bai dace ba, warrafathi da kuma ainihin kalamai na alfasha. To idan mutum ya yi kalmomi irin su irin ta alfasha, ya saurari waƙoƙi ko ya kuma ko kuma dai amsa wa kuskure ya yi waƙa, ko kuma ya saurari waƙa, ko ya kalla abin da bai dace ya kalla ba, domin kasancewan azumi idan kana azumi bakinka ba shi da kare yake azumi ba, ya taba abin da bai dace ba yake yi, to wannan kuskure ne, wannan kuskure. Da aka ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ko da musulmi ya aikata irin wannan bisa ga ainihin kuskure, to irin wannan irin wa'in abubuwan da musulmi ya aikata din, to azumin biddakai wato zakar biddakai tana ainihin karkare wa'annan laifuka din, tana tsarkake shi. Da aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abbas yake cewa manzo Allah ya ce tuhuratan lis-sa'imi min al-lagwi war-rafathi. Zakan biddakai tsarkaka ce ga ainihin ga mai azumi daga ainihin yasasshiyar zance, warrafathi da kuma ainihin wato kalamai irin ta alfasha, wa tu'matan lil masakin, sa'annan kuma ciyarwa ne ga ainihin talakawa. Idan aka ce almasakin sai ka ɗauko wannan kalma ne kamar ai dora shi akan wa'annan mutane guda takwas da muka yi bayanin su a karatu na baya, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin har zuwa ƙarshe da muka yi bayani a karatu na baya. Wa'annan bakiriya miskinai ne. Idan aka samu ɗaya daga ciki yana da buƙatar wannan sai a bashi zakkan da kai. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce faman addaha qabla as-sala, wanda duk da zakkan da kai kamin a fita zuwa sallah, fa hiya zakatu maqbula, ta zakata wacce take ainihin karɓa, an karɓa za a bashi ladanta. Wa man addaha, amma wanda ya ba da ta ba'da as-sala, bayan an dawo daga idi, fa hiya sadaqatun min as-sadaqat, to ba ta bambanci da sadakar yau da kullum da ake yi, sadaka ce daga sadakoki, amma ba ka da wato ladan zakatul fitr. Za ba ka sadaka kamar yau ne ka ba da sadaka, kamar jiya ne ka ba da sadaka, amma hikimar da yasa ake ba da zakar fitr kai din baka da ita, ma'ana ba za ta sarkake maka azumin ka ba. Hikimar da yasa ake ainihin wato ba da ita ka rasa kenan, amma za ka samu ladan na ba da sadaka. An kiyaye da kyau. Kenan ya kamata mu yi ƙoƙarin mu kiyaye idan ka ce a shari'a, ashe komai idan ka ce abu shari'a ce, to wajibi ne ta zanto ka kiyaye mata lokacinta da dokokinta da lokacin da ya kamata a ba da ita. Duk wani abin wata abin ibada da za ka yi, matukar ta amsa suna shari'a, tana da lokacin da ake yi, tana da ainihin lokacin da kuma take karewa. An kiyaye da kyau. Amma duk abin da kake aikatawa a matsayin ibada, kai kace ibada ce, amma ba ta da lokaci, kowane lokaci ana iya yin ta, ba ta wucewa, to Wannan ba a kiranta ibada. An kiyaye da kyau, domin ibada tana da farko, tana da kuma ƙarshe, tana da dokoki yadda ya kamata a yi ta. An kiyaye da kyau, idan ka saba wannan doka din shi ke babu ita. An kiyaye da kyau, a kiyaye da kyau. Da kamata ce masrafuha, wa'anda ainihin yadda ake sarrafa ta, wa'anda ake sarrafa ta, suwaye ya kamata ake baiwa zakka din. Mala ya ce la tu'ta sadaqatul fitri illa lil masakin. Ba a ba da zakar kai sai ga miskinai, wato talakawa. Talakawa su ne ainihin ake baiwa, ainihin ake ba su zakar kai. Kenan bai halatta a ba wa wato ainihin mai arziki mawadaci zakar da kai ba. Talaka shi ne wanda ake ba shi ainihin zakar da kai. La tu'ta sadaqatul fitri illa lil masakin. Ba a ba da zakan ainihin fitr, zakan fitr sallallahu alaihi wasallam fi hadith Ibn Abbas, saboda ainihin faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, ainihin wacce muka karanta a baya, ruwaya ta mutafaqu alaihi, wa tu'matan lil masakin. A cikin wannan ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ita zakar da kai ciyarwa ce ga ainihin wato talakawa miskinai, su ne waɗanda za a ba su ainihin zakar da kai. Wannan yau mun zo ainihin gaba kenan na ƙarshe, abin da ya shafi zakar da kai. Kuskure mai ka aika muka yi, Allah gafarta mana. Wannan muka dace da mu da ku, Allah ya sanya mana a mizani. Za mu tashi akan gaba sadakatu tatawwu'i. Sadakatu tatawwu'i, sadakan tatawwu'i. Tatawwu'i shine sadakan nafila yau da kullum. Kaga ainihin mabukaci, kaga wani na da buƙata, ka taimaka masa. Sadaka ce irin tatawwu'i na yau da kullum, sadaka ta nafila ba zakka ba. Wannan sadaka ta yau da kullum, musulmi ba a son ka zanto marowaci. Idan ka zanto marowaci, to za ka haramta wa kanka gidan aljanna. Idan ka zanto marowaci, za ka haramta wa kanka samun alherin duniya da lahira. Yawan ba da sadaka tana sa ainihin wato ainihin sana'a tana albarka. Yawan ba da sadaka tana sa ainihin rayuwa ta yi albarka. Yawan ba da sadaka tana ainihin kankare zunubai. Yawan ba da sadaka tana ba da gidan aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayani a cikin ayoyi Alƙur'ani wurare mafi yawa. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su yi bayani a wurare mafiya yawa dangane da ainihin muhimmanci da kuma ainihin ba da sadaka. Kada ya zanto kullum kai kiyamun laili kake yi, ana bayanin sallar dare akwai alheri, kai ga kullum kiyamun laili amma ga shege rowa, to wallahi buƙatar ka ba zai biya ba. Ya zanto kana ainihin kiyamun laili kuma kana me? Kana bayarwa. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani a cikin Alqur'ani cewa tatajafa junubuhum anil madaji'i ko yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiquna, har zuwa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. To wannan Allah subhanahu wa ta'ala yana bayani dangane masu kiyamun laili. Idan kana kiyamun laili, zan kuma kana yawan ba da sadaka. Idan kana yawan kiyamun laili, zan kuma kana yawan ba da sadaka. To idan kana haka ne, to lallai za ka samu alheri mai yawa ta duniya da lahira. Malamai magabata irin su Hassan al-Basri suna cewa idan matsala ta yi maka, ta kai maka matsala, kunci ya kai maka kunci, ga wadata amma kuma rayuwa duniya ma ta ishe ka, ya ce ka yawaita ba da sadaka. Idan ainihin matsala ta kai maka matsala, EFCC na neman ka, 'yan sanda na neman ka, NDLEA suna neman ka, sojoji suna neman ka, ka yawa ba da sadaka. Amma idan ka je ka yi kurkuku wata 6 ba ka ba da sadaka, to zan sadaka na 'yan sanda za su karɓe. To da haka ya kamata ka yi ƙoƙari ka yawaita ainihin ba da sadaka. An fahimta da kyau? Wallahi idan kana ba yawan ba da sadaka, Allah ma ba zai kawo barawa a gidanka ba. Wallahi Allah wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Sai Allah ya baka kariya idan kana yawan taimako. Sai Allah subhanahu ta'ala ya tsare ka, ya tsare dukiyanka. Bari mu ba da wata kissa kafin mu shiga wannan karatun. Dai daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ban manta ba, Abu Darda'i, wata rana a cikin Madina yana zaune, Abu Darda'i, sai aka zo aka sanar da shi Kasuwar Madina ta kama da wuta. Kasuwar Madina ta kama da wuta, kuma yana da shago a kasuwar Madina. Yana fita kasuwa. Aka ce Abu Darda'i, kasuwa ta kama da wuta, ka je inda daidai inda shagon ka take. Wutar ta kama tana tafiya. Abu Darda'i ya ce ina nan gida, ba inda zan je. Dukiya ta farko ta halalce, ina ba da ainihin haƙƙin Allah da ya ce a bayar, a baiwa talakawa, ina bayarwa. Dukiya ta ba ta marowata ba ce, ina taimakon talakawa gwargwadon iyawa, sannan dukiya ta babu haramu na ainihin kwandala a ciki. Kuma don tun da haka ne, idan ku na tabbatar da haka, to na san Allah da ya subhanahu ta'ala da ya yi wannan alkawarin zai tsere min dukiyata. Kuma wallahi jama'a haka abin ya faru. Kisar yadda Allah ya ba ainihin aka yadda aka ba da kisar, haka ainihin kasuwan ta ci gaba da ci konewa da ta kai kama take ainihin can yau gaba ki ɗaya. Shaguna nawa? An yi irin wannan Kano ko? Yana ba da zakka. To, yana ba da zakka ba ma shi musulmi ba, irinsa ya faru a Kano ne da kake ba da labari. Shago ne na wuri. Amma Nyamurin ne yana kasance na taimakon musulmi da arna baki ɗaya. Wannan kwana-kwanan na abin ya faru. Idan ban manta lokacin Jonathan ne ko kuma lokacin ainihin Yar'adua da abin ya faru. Shago wannan Nyamurin bai ƙone ba, amma ya ƙone shagunan musulmai. Aka ja ka bincike ya an kai shagon arne bai ƙone ba, amma shagon musulmai ƙone. Ashe arne ne kuma baya sallah, amma kuna taimakon talakawa, ana zuwa ana layi yana taimako, yana ba da yawan ba da sadaka. Shi ya yarda da yawan ba da sadaka, ya yarda da yawan taimako. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu wa yu'zim lahu ajra. Haka Allah subhanahu wa ta'ala rinka bayani. Da haka idan kana yawan ba da sadaka, sadaka tana ainihin, da haka ainihin wani ainihin malamai idan suka tashi irin wannan maudu'i suna sai su ainihin sanya wa irin wa'annan maudu'i ta musamman da ainihin wato ma'anar wannan maudu'i, suna cewa ainihin sadaka maganin matsifa. Sadaka maganin matsifa. Idan kana yawan ba da sadaka, duk wata masifa in ta zo maka sai ta zo maka da sauƙi, ko dai Allah ya kawar da ita ga baki ɗaya, ko kuma ta zo maka da sauƙi. Amma idan ka zo marowaci ga yawan kiyaye, to duk wata masifa za ta iya afka maka. To an fahimta da kyau, da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an." Ba sa barci, sassanin su ya nesanta daga wurin barci. Suna ainihin roƙon Allah, suna sallah, suna kiran Allah, suna fatar aljannan Allah, kuma suna gudu azaban Allah. Idan gari ya waye, wa mimma razaqnahum yunfiquna, gwargwadon abin da Allah fata ya hore musu ko sai su cire ko su bayar, ko da naira 1 ne, naira 2, su ce ga sadaka fi sabilillahi. Su ga mabukati su taimaka masa, ga wani makoci na buƙata a taimaka masa, ga wani talaka a taimaka masa. Kana zuwa kasuwanka kamin ka buɗe ofis, ga wani talaka yana zaune, ka ce ga 500, sha ka sha ruwa, sai ce Alhaji Allah sanya albarka, Allah ya kasuwa albarka. To wannan albarka din ka sanya ido daga wannan addu'ar da aka yi maka zuwa kamin ka mutu, sai ka ga wani albarkar da ba kai tsammanin ta ba. Domin a lokacin da ka ce Allah ya sanya albarka din, ba lalle da ka ganta a wani lokacin ba. Wani lokacin nan take da ka ga sakamako, wani lokacin ko sai ƙarshen rayuwa sai ka ga kai ba ka samu, wataƙila kai din ba ka samu, amma sai Allah ya tsare maka ƴaƴanka, ya yi wa ƴaƴan albarka, kowanne daga ciki kowa na neman arziki domin abin da zai bari a baya ko kamar na Nabi Zakariya ke yarithu ni wa yarithu min ali Yaquba. Ya Allah ka bani ainihin wani da mai albarka wanda zai gaje ne gaje wato ainihin wato gidan Annabi Yaqub. Kaga kowanne na buƙatar mai da wanda zai gaje shi akan aiki mai na alheri. To kaga kenan kana buƙatar da wanda zai gaje ka akan aiki alheri, ko kar bayan ka tozarta. Da haka kake neman arziki. Da haka idan kai ba ka samu ba, amma kana da yawan ba da sadaka, naira 5, naira 2, naira 1, naira 2, naira 1, naira 2, sai Allah ya, in bai baka ba, sai ya bai wa ɗanka. Abin da kake gudu bayan ka zai tozarta, sai Allah ya sanya bayan ka albarka. Allah ya sa mu dace. Da haka malaka cewa sadakatu tatawwu'i, sadakan ainihin tatawwu'i, sadakan ainihin nafila. Malaka wa yustahabu al-iktharu min sadaqatu tatawwu'i. Ana son musulmi ya zanto yana yawaita ba da ainihin yawan ba da sadaka. Musulmi ya zanto yana yawan ba da ainihin sadaka.
Me yasa? Li kaunihi ta'ala, saboda ainihin faɗin Allah subhanahu wata'ala cewa mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Wannan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari cewa mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗannan da suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillahi a cikin tafarkin Allah, suna taimako da dukiyarsu, suna yawan ba da sadaka. Allah subhanahu wataala ce ga misalinsu kamathali habbatin, kamar misalin ƙwaya ce, ƙwayan masara ko ƙwayan gero ko ta dawa. Kamathali habbatin, kamar misalin ƙwaya ce, an batat sab'a sanabil, wace ta tsirar da zangarniya guda bakwai. Duk wanda yake manomi ne, idan zai yi shuka, ya je ɗan shuka ko abin da zai yi nawa, watakila masara ƙwaya biyu ko uku ne sa a cikin a ƙarƙashin kasa ko zai tona kawai ya sa. Amma kwayan nan ƙwaya biyu din ko ƙwaya uku ko ƙwaya biyar din, idan ta tashi fitarwa sai kan ta bar da nawa, ta bar da rassa ko zangarniya har guda bakwai. Kamar habbatin, kamar misalin ƙwaya ce, an batar saba'a sanabil, wacce ainihin wato ta tsarar da ainihin wato zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbula, akan kowace zangarniya din mi'atu habba, za a iya samun kuma ƙwaya guda 100. Yanzu guda ɗaya kasa ko uku kasa, amma ta tashi sai ta baka zangarniya guda nawa? Bakwai. Kuma akan kowace zangarniya din ana iya samun kuma mi'atu habba, ana iya samun kuma zangarniya guda nawa? 100. Kai nawa kasa? Ɗaya, amma sai aka baka nawa? 100. Sai Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u, Allah yana ninka wa wanda yake so. Ka je ka samu masara, ya so ka duba zan ainihin masaran ƙwaya nawa ne, sun fi 100, sun kawo 700 ko 100 ko 100 ko 600 ko 100 ko nawa. An fahimta da kyau. Kaga misali Allah ke bayarwa, wani saka iska ya kai 300, wani 500, wani kaza. Ka duba gero, ka duba ainihin rogo, ka duba sauran. An fahimta da kyau. Sai ka duba nawa kan sa a ƙarƙashin ƙasa, nawa ya baka. Da Allah subhanahu wataala ya sake, wani lokacin rogo ne zaka je ka ainihin shuka, ba ainihin asalin rogon kasa ba, iccen ne ka yanke ka tsare shi ƙanana ƙanana haka, ba su wuce haka ba, ka shigar da kasan nasu. Amma da suka tashi suka baka abinci tare da kuma mai iccen, tare da kuma ainihin ganyen. Ga iccen ka sake shuka sabo da shi, ganyen ka yi miya ko ka yi magani da shi, sannan kuma ga abincin kuma ka ainihin rogon kuma ka yi amfani da shi, ga bawansa kuma abinci daga dabbobi da ko kuma ka yi magani da shi. Babu abin da za ake yarwa a cikin rogo, babu abin da ake yarwa a cikin ainihin wato ayaba, babu abin da ake yarwa a cikin kayan wato abin abubuwan masara. Komai sa magani, komai sa magani, zangarniyarsa magani, komai sa ganyensa magani, komai magani. Ka bai wa dabbobi su ci, ko kuma kai ka je ka yi maganin typhoid ko diabetes ka sha kawai ka samu lafiya. Kaga Allah subhanahu wataala ya baka, ya maka alheri mai yawa. Ni'ima ce da Allah subhanahu wataala ya yi maka. Zaka Allah subhanahu wataala yake nuna maka, yake nuna mana cewa matsalul ladina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbula, akan kowace ainihin zangarniya ne mi'atu habba, ana samun ainihin wato ƙwaya 100. Bayan guda ɗaya ka sanya, sai Allah ta yi wallahu yudha'ifu liman yasha'u. Allah yana ɗinka ma wanda ya ga dama. Idan niyyanka, sadakanka da ka bayar, kana da kyakkyawan niyya, ladanka in an ninka maka shi so 10, sai a kuma ninka shi zuwa ga nawa? 700, zuwa ga ninkin ba ninki. An fi an kiyaye da kyau. Sai wallahu yudha'ifu liman yasha'u, Allah yana ninka ma wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim, kuma shi Allah wasi'un mawadaci ne, yalwatacce ainihin mai yalwatawa ne, alim kuma ainihin masani ne. Allah saboda shi ne mai yalwatawa, saboda shi da Allah saboda kansa da kansa yalwataccen Allah ne mai yalwatawa, alimun masani ne dangane da abin da kuke aikatawa. Da haka mu yi ƙoƙari mu zanto masu yawan ba da sadaka. Da su aka sanar dangane da ainihin taimakawa, ainihin yawan ba da sadaka naira 100 100 na taimakawa marayu. Wani lokacin suka yi suka zo ajiye roba din ma abin da aka samu 500 ko 700.
Wani lokaci ba 700 ma ba za a samu ba a masallaci irin ta sahaba. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Ya kamata mu yi wa kanmu alkawari duk sa'an da za ka zo, idan to ka zo da ₦100 ranar Laraba, ka zo da ₦100 don saboda marayu. Yanzu ga wasu suna karatu an ɗauke su, kai ma ka yi ƙoƙari ka taimaka ka shiga ciki. To an fahimta da kyau. Da haka mu yi ƙoƙari idan aka gama ainihin sallah za a sake kuma bin jama'a ko a sake nema sai a taimaka. Da haka yanzu sai mu sake cewa ha antum haula'i to da auna la tunfiqu fi sabilillahi. Sai Allah sai ta mene? Fa minkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi wallahu al-ghaniyyu wa antum al-fuqara. Sai ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Da haka wannan kenan Allah subhanahu wa ta'ala ce ha antum, ha harfu tambi, ha ga ku, sai aka ce antum, ku da ku ake yan sahaba. Haula'i ku wa'annan to da auna la tunfiqu fi sabilillahi, ana kiran ku ne domin ku ciyar da dukiyanku a cikin ɗaukaka kalmar Allah, a cikin tabarkin Allah. Wa minkum man yabkhal, akwai wanda yake ganin cewa naira 100 nan ba na bayar ba akwai matsala, zai rowa. Sai Allah ya ce wa man yabkhal fa inna ma yabkhal an nafsi. In kai rowa kai wa kanka ne rowa, ma'ana ka hana kanka samun alherin duniya da lahira. An fahimta da kyau, wa man yabkhal fa inna ma yabkhal nafsi. Sai Allah ya ce wallahu al-ghaniyyu, Allah mawadaci ne, wa antum al-fuqara, ku ne ainihin mabukata a wurin Allah. Wa in tatawallaw, idan kuka juya baya kuka ce ba za ku bayar ba, yastabdil qauman ghayrakum, sai Allah ya tafiyar da ku ya kawo wasu waɗanda ba ku ba masu zuciyan taimakawa addinin Allah. Yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum, ba za su zama marwata irin ku ba. Da haka mu zanto masu yawan ba da sadaka jama'a. Wani talaka yana kusa da kai, ka fi sanin kowa cewa ka kowa sanin cewa talaka ne, ka taimaka masa. Abinda ake nufi, gidanka, unguwanka, inda kake talakawa suna nan, wato a jiharka, a duk inda kake akwai talakawa gwargwadon abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya hore maka, ka zanto mai yawan bayarwa. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake ka kana yawan bayarwa, wallahi jama'a wani lokacin abin ba arziki ba ne, wallahi zuciya ne. Wani ya ninka taron na baki ɗaya miliyoyi ko biliyoyi, amma yana kyashin cire ₦100 ya bayar. Wani sai ka same shi abin da marka 500, amma yana da zuciyar bayarwa. Daga abin ba zuciya ba ne, wato ainihin ba ainihin wadata ba ne, zuciyar bayarwa ne. Duk zuciyar da kaga yana bayarwa ta zuciya ce mai ainihin mai imani. An fahimta da kyau. Allah ba mu irin wannan zuciya ne. Malaka wa liqaulin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, da kuma ainihin faɗin annabi sallallahu alaihi wa sallama ya cewa ma min yawmin, ma min yawmin, babu wata yini, babu wata yini yusbihu al-ibadu fihi, da bayi za su wayi gari a cikin wannan yini din. Ma min yawmin, babu wata yini, yusbihu al-ibadu fihi, da bayi za su wayi gari a cikinsa, illa malakani yanzilani, face mala'iku guda biyu sun sauko. Duk wayewan gari, duk wata rana, yau Laraba ko gobe Alhamis, duk wayewan gari, Juma'a, wayewan gari, Asabar, Lahadi, duk wayewan gari, illa malakani yanzilani, face mala'iku guda biyu sun waye su, wato sun sauko a wannan ranar. Fa yaqulu ahaduhuma, ɗayansu yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah duk wanda ke bayarwa ka maye masa abin da ya bayar. Ma'ana mayewa ne khalaf, ma'ana ka ninka masa abin da ya bayar, ya Allah ka bashi ka ninka masa. An fahimta da kyau. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala mala'iku, annabi sallallahu alaihi wasallam, mala'iku biyu suna sauka suna cewa fa yaqulani, ko suna cewa yaqulu ahaduhuma, dai suna cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a cikin suratul Hadid, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fihi. Kaga kenan ko ciyar daga cikin dukiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku gado sa. Al-istikhlaf wani ne ka gada. An fahimta da ke dukiya ce da yake gabaki ɗayan mu, amma idan aka sanya shi a hannun kowa, kowa za a yi barna. Wannan na mallaka miliyan 100, wancan miliyan 100, wancan miliyan 100. Zan ga darajar ka, za ka ga daraja ta, za ka girmama ni, zan girmama ka, saboda kada abin da kake mallaka ina mallaka. An fahimta da kyau.
Daka duk wata barna zan iya yi, babu mai iya ce da ni don me kai. Duk wata barna za ka iya yi, babu wanda zai iya hana ka. An fahimta da kyau? Sai Allah subhanahu ta'ala maimako ya yi haka ne, sai ya bai wani miliyan 10, ya bai wani 10,000, ya bai wani naira 10, wani kuɗinsa 10. An fahimta da kyau? Haka rayuwar take, wani ya taimaka wa wani. Da haka Allah subhanahu ta'ala ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da Allah subhanahu wa ta'ala zai yalwata arziki ya baiwa kowa kowa miliyan 10 10, miliyan 20 20, la bagaw fil ardi, wallahi da aisiya ya Allah. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ce da ai barna wallahi, walakin yunazzilu bi qadari ma yasha. Sai dai shi Allah yana sauka gurgudan abin da ya ga dama. Ya kalle ka, ka dace da miliyan 100 sai baka. Ya kalli wani ya dace da miliyan 10 ya bashi. Ya kalli wani bai dace ba, ya dace da kullum yayi maula, sai a bashi damar shi mai rinka maula yana neman abin da zai ci. Kowa da yadda Allah ya yi shi. An fahimta da kyau yadda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara komai. Ba kullum kana samu wani idan ya fita abin na cefa ne kawai ya samu wani na cefanen ma sai ya shiga wani ofis ya nema a taimaka masa sannan ya kawo. Haka Allah ya yi kayansa. Wallahi inda Allah zai bai wani arziki a nan masallacin sahaba, wallahi tsiyansa ya fi kowa. Yanzu yana da imani ne saboda a lokacin da yake mai talaka. Daga sai Allah sau da ya kalle shi, imanin sannan zai dace da talauci ko talauci zai dace da shi da daidai da irin ya samu imani ya samu aljanna, sai Allah ya ƙyale shi da talauci. To an bayyana da kyau, haka Allah subhanahu wataala yake yi. Hadisi ne tabbatar annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce daga cikin bayi akwai wasu bayi inda Allah zai musu arziki da sun kafirce. Haka Allah ya ce, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wasu bayi daga cikin bayi inda Allah zai talauta su da su sun kafirce. Haka annabi ya faɗa. A cikin bayi akwai waɗanda inda za su talauce wallahi ba sa iya rayuwa babu kuɗi, inda kuɗi za su yi imani. Akwai wanda kuma inda talauci za su yi mai za su yi imani, amma da arziki za su tsiya. Sai Allah ya ƙyale su akan haka. Suna yawon ofis, mata na ta haihu, ba ni lafiya, kaza da kaza. To shi ma sai Allah ya ƙyale shi ga ma ga tsaba imani. An fahimta da kyau, kowa imani. To wannan haka Allah sau yake yin kayansa. Jama'a, an fahimta da kyau, Allah ya sa mu dace. Da haka ainihin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ce da mu a cikin wannan hadisi: ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakan yanzilan, yaqulu ahaduhuma: Allahumma a'ti munfikan khalafan. Ya Allah, duk wanda ya bayar, ya Allah ka mai masa gurbin abin da ya rasa, ma'ana abin da ya bayar din. Yanzu bayarwan Allah da naka zai zama ɗaya? Ba zai zama ɗaya ba. Za a ninka maka shi ne da lafiya, za a baka lafiya, a kara maka arziki, a gafarta maka, a baka gidan aljanna. Abinda ma ainihin sai sa Allah sauka cewa fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Abinda ma aka ɓoye maka na tanadin da aka masa a gidan aljanna din, ba kama san me aka tanada maka ba bayan abin da ka gaya maka. An fahimta da kyau? Duk abin da aka gaya maka, aka karanta maka ayoyi na ayoyin Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai wasu abubuwan da Allah shi kadai ya fi sanin ko ya sani su. Da ka kai ba ka san me aka ɓoye maka ba idan kana yawan ba da sadaka. To an kiyaye da kyau, kada ka zanto marawaci a rayuwanka, kada ka zanto marawaci a rayuwa, ka zanto mai yawan taimako a gwargwadon abin da Allah ya hore maka. Da ka ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗannan mala'ikun su ɗaya ne daga abin da ke cewa Allahumma a'ti munfikan khalafan, wa yaqulu al-akhar, ɗayan mala'ikan kuma yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, duk wanda ya yi gam shi ma kai masa gam, duk wanda ya ki bayarwa, ya Allah ka hana shi. Eh? Allah ya samu cikin imani. Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, duk wanda ya kamace bai zai bayar ba, ya Allah ka talauta shi. Ka duba addu'an nan ba nawa ba, balantana ka ce ba za ta kama ka ba. Addu'an nan ba na malam wane ba, na Alhaji wane ba, addu'a ta na mala'ika. Bakin da baya cin haramu, bakin da baya ƙarya, bakin da baya yaudara, bakin mala'ika, addu'an mala'ika ke yi. Allahumma amsik, Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ya Allah ka kame ga wanda ainihin wato yake bayarwa, Ka baiwa duk wanda ya kame rashin taimako, baya taimako, ya Allah ka dora masa talauci. Wannan addu'a ce ta mala'ika. Wannan ainihin ruwaya ce ainihin Imam Tirmidhi ya rawaito shi, sa'annan Imam Ibn Majah ya rawaito shi, da Nasiruddin Albani ya inganta shi. To idan ka tashi taimako ne, shin sadaka za ka iya yin shi a waje zalla bana cikin gida? Eh, har a cikin gida, cikin gida mara ka fara. Shi ne malam zai bayani a nan. Ya ce wa aulan nasi bi sadaqatil muslimi, mafi cancantar sadakar musulmi, wato mutum da ya kamata ya yi, mutum musulmi da za ka yi sadaka, wanda fi cancanta ka bashi sadaka ta farko, ahalu, iyalanka. An bayyana da kyau, ma'ana ka gamsar da matanka ta ci ta koshi. Idan da hali na kullum ka so mata kaza, kullum ka riƙa so mata. Idan da hali kowane sati ka yanka mata rago ta ci, ka ce wannan ragon naki da hajiya. An kiyaye da kyau. To wallahi aurenka a
Hajiyoyi ne, hajiyoyi ne malam.
ai ba mijin hajiya ba ne.
Hajiyoyi ma.
Ai wannan ai da yayi haka ya ƙwace gidan. To ba an fahimta da kyau, duk sa'an da ta shirya tsiya wallahi sai ta kwanta, ba za ta iya yi ba. To ba an fahimta da kyau, wani lokacin idan kana so matarka ta yi maka da'a, sai kai ma ka yi mata da'a. Ta yaya za ka mata da'a? Abinda Allah subhanahu wataala ya ce ka yi mata, shi za ka yi mai sai ka yi, domin kai ma idan kana son a yi maka, kai ma a yi mai a yi. Dama Allah subhanahu wataala ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu. Haka Allah ya ce. Kenan kawama din ba shi ne ka zauna gida kana kwance, ni ne mai gida, ta fita ta je ta yi sana'a ta kawo ta ciyar da kai ba. Ba kawama ba ne ka tashi ba ka iya kulla komai. An fahimta da kyau, aure ya zanto kai ne kake iya ciyar da gidanka. An fahimta da kyau, kai ne kawama, kake da cewa a yi ko a bari. Kana cewa a yi a bari ne lokacin da kai ma kake yin abin da Allah ya dora maka a cikin gidan. Amma idan ba ka yin abin da Allah ya ce ka yi, idan ka ce a yi, sai ce ba za a yi ba. Idan ka ce to shi ke, sai ka je gidan ku, ta ce to ai dama ita ke buƙata. To me ya amfanin zama da kai? To ana fahimta da kyau, abin da take maka kenan, dama ta gaji da kai, ba ka iya ciyar da ita, kullum kai da kawama, kullum kai ne shugaba. Idan ka zo kai kawai buƙata, kawai sha'awar ka kawai kake so ka sauƙi. Kawama a nan wurin, kawama sai ka ce da matanka, ka yi mata abin da ainihin take so, ba wai ka bari ta je ta yi abin da take so na saba wa Allah ba. Abin da Allah ta ce ka yi shi ne za ka yi, ka yi shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ake cewa farko ka ciyar da ita. Kamar da kullum muke bayani, manzala sallallahu alaihi wasallam ce ciyar da matanka sadaka ce, loma ɗaya idan ta yi mai sadaka ce. Shi yasa muke yawan cewa idan za ka yi aure ma ka binciki matan da take ci da yawa, sai ka domin in ta ci da yawa kuma ka samu lada da yawa. An fahimta da kyau. Da haka ainihin malaka ce wa aulan nasi bi sadaqatil muslimi ahluhu. Haka nan mata idan ta ita ke take da wadata din, mijinta baya da shi, ya da ta ba ta taimaka masa. Amma su ba wani lokacin matan ko saboda bakin ciki tana tunanin ta baka jari, in ka samu kuɗi zaka kara aure, nan ko ba za ta baka ba. An fahimta da kyau, da kaga ba za ta bayar ba. Kamar yadda lokacin Abdullahi dan Mas'ud matarsa take buƙatar ta ba da sadaka, ya ce a tare na fi dacewa a ba da, tace ina ba zan bayar ba, sai dai a je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tambaye manzon Allah, tace ai ga Abdullahi dan Mas'ud da kasa ya tambaye manzon Allah cewa na ce mata ta ba da zakka, tace a'a ba ta ba, sai ta kai wani wuri. Sai manzon ta ki bashi, an ji ka bashi aurenki sai yayi kyau, soyayya kuma sai karu. An fahimta da kyau, daga nan sai ta dawo sai ta bashi sadaka ne, ta bashi zakka. Kenan mata idan tana da wadata ya halatta ta baiwa mijinta zakka. An fahimta da kyau. Amma shi idan ya cire zakkan sai da kai wata, domin ciyarwanta komai ta a hannunsa ke, ita ce mai arzikin ai. An fahimta da kyau, ita ce mai arzikin, ita ce mai wadata din. Idan miji na da shi tana da shi. An fahimta da kyau. Da haka amma tana da shi ya halatta ta bashi, kamar yadda ta bata Abdullahi da Mas'ud ta bashi. To amma yau idan aka baka wani wallahi bai da sana'a, amma ana bashi aure kawai ya ga wata yarinya can ba zawara zai je auro. Ga talauci ga wai ba wai annabi ya ce idan talauci maka yawa ka kara aure. Wai annabi ya ce. Da kaga wannan ba hadisi ba ne, wannan na kashe hadisi, wannan ba hadisi ba ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kaga an daɗe ana damfaran ainihin al'umma, al'umma musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam wa aulan nasi bi sadaqatil muslim ahluhu.
Wa zawu rahimihi, da kuma ayin danginsa su ma sai zanto idan ka tashi kana ba da sadaka, musamman irin zakka da sauransu, ya zanto a cikin danginka akwai waɗanda za ka ware su maka ba su. Amma ya zanto ka tsallake su ga baki ɗaya ka kai can wata duniya ka kana ba da zakka ko sadaka a wurin, bai dace ba. Waɗanda suke cikin danginka, cikin talakawa, ka taimaka musu ka ba su, sa'an nan zakkan ko sadaka ya fita waje. Ta ba an fahimta da kyau. Da kaunihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce as-sadaqatu alal miskini sadaqa. Sadaka da aka baiwa ainihin miskini talaka sunanta sadaka. As-sadaqatu alal miskin, sadakar da aka baiwa miskini shine talaka, sadaqatu ma'ana ai sadaqatu maqbula, sadaka ce karbabba wacce za a karɓa a baka ladanta. Wa ala dhirrahimi, amma wanda ka baiwa sadakan da ka baiwa danginka, ma'abocin wato dan danginka, zaka samu tintani, zaka samu ladansa guda biyu. Ma'ana sadaka na farko mai ga ainihin ladan sadaka, ga ladan sadaka, sa'annan wasila da kuma ladan kuma sadar zumunci. Ga nan kayan ka bashi sadaka, ga ladan sadaka, ga kuma sadaka kuma da ka bayar saboda danginka ne, saboda na kusa da kai ne. An fahimta da kyau. To shi kuma ka misali amminka ne, an fahimta da kyau, kawunka ne ko wani abunka ne ko dan uwanka ne ko wani wanda yake akwai kusanci na dangi ka bashi. To na farko ka ba da sadaka, ka samu ladan sadaka. Na biyu ko ka samu kuma ladan kuma sada zumunci. Wannan sadaka da ka bashi ne sadar da zumunci ne. Jama'a an ciya da kyau, kaga sadaka lada biyu kenan ka samu. Wannan kuma ainihin ruwaya ta inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ruwaya ta Imam Tirmidhi wanda ainihin ya rawaito shi, ta inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kuskure da muka yi a wannan aya muna fata Allah ya gafarta mana, wannan muka dace da mu da ku Allah ya sanya mana a mizani. Ina ce kan wannan gaba za mu tsaya. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu rana wata yau da rai da lafiya, sai mu tashi a farkon kitabul hajj. Kuskure muka Allah gafarta mana, wannan muka dace da mu da ku Allah ya sanya mizani. Assalamu alaikum.